Wani ita yana can, shi kuma yana kallon ka wani ɗan ladi ɗan ladi a banza.
A to, in ka ce wani akwai ciwon da ya fi a ce kana da kanwa, ko in ce mace tana da kanwa a cikin gida, mijin ashe yana neman kanwa, kanwan tana mata, to yo ana mata kallon hotun ho kenan.
Duk wannan abu mai sauƙi ne akan wannan illar. Saboda kanwar, kina ji, ai akwai inda addini ma yadda kanwata ko tana da rai, in kuka rabu, musamman a ce rabuwa ce ta wani iri, kuna da damar da zaka nemi kanwar kuma ka aure ta. Kin gane? Haka in mutuwa ta yi, kana da damar da zaka auri kanwar abin nan. Sannan kai addini ma ya baka dangar in ma zuwa neman auren kai ka ganta, daga baya ka ga kanwar ta yi, kana iya jirgi ka koma kan kawai. Duk addini ya yarda, ba wani abin da yi wallahi. To addini ma yarda uba da ɗa su nemi aure, wanda ya kasa wani
shi ya ɗauka.
Wannan abu ne wanda yake a fili. So wannan duk ba mai ciwo ba ne akan matarka, matarka ta sunna, wanda kai kadai Allah ya halatta ita.
To, mun ji bayananka, Hajji Kabiru. Yanzu za mu je tare da ni da kai da masu kallon mu cikin gari domin mu ji daga bakin mutane su ma ra'ayinsu akan shin wa fi cin amana tsakanin maza da mata.
Ai ko yana tabbatar da
To shikenan.